Dan Allah ku tsaya ku saurari shawaran da wannan malamin yake ba wa iyalan mai girma shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Dan Allah ka tsaya ka saurara, sannan kai ma ka faɗi ra'ayinka a kai.
Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Daga cikin abin da 'ya'yan shi za su yi da masoyansa, su wato ainihin samun ɗaukaka kuma su samu nema mai gafara gurin Allah da yafiya bayan addu'o'i. To bari ku ji. Babanku Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan kira ne zuwa ga Yusuf Buhari da Fatima Buhari da Zahra Buhari da Aisha Buhari, uwar gidan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da dukkan masoyansu. Daga cikin abin da za ku yi, Allah ya tausaya muku, ya tausaya masa, bayan addu'o'inku, shine dole ku buɗe foundation na jin kan al'umma. A mulkin babanku, mawadata masu arziki, 'yan kasuwa sun karere, sun talauce. Wanda duk bai gaya muku wannan ba ya ha'ince ku, ya ƙarya yake muku, ba masoyinku ba ne. Don haka ko kuma ya zo bai da ko sisi, talakawa ne suka riƙa tara mai, mai naira 10, mai naira 20, da kuɗin su yayi mulki. A lokacin da yake tura account First Bank, ana tura mai kuɗi, ba mai naira 10 a cikin ku, ba mai arzikin da kuke da shi a yau. Kai Yusuf Buhari, an yi lokacin da duk 'ya'yan shugabannin ƙasashe ba mai arzikin ka da Afirka. Talakawan nan kafin babanka ya zo kujerar mulki, su suka tara wa babanka kuɗin da har ya iya takara. Masu 1000, wata ƙosai take toyawa, duk sati sai ta tura. Wani shushena yake yi ya tura, wani tela ne ya tura, wani kafinta ne ya tura. Yau babanku ya yi mulki, masu arzikin ma sun karye, balanta ne wanda ba su da shi. Ku kuma yau kuna cikin masu arzikin ƙasa, kuna masu cikin masu sahun arziki a duniya. Wasu sun talauce, ku kuma kun yi arziki. Ku sani wannan dukiyar da kuka samu a mulkin babanku ba ta ku bace ku kadai, ta al'ummar Najeriya ce. Ku cire ta, ku ji kan al'umma, ku zagaya. Muna da marayu a Zamfara sun fi 1000, muna da marayu a Sokoto sun fi 1000. Wanda bai gaya muku wannan ba ya ci amanar ku, ƙarya yake, munafikin Allah ne. Muna da marayu a Kebbi sun fi 1000, muna da su a Katsina, muna da su a Kaduna, muna da su a Kano, nan ma akwai su, ba inda babu su. Waɗannan marayun duk an kashe iyayensu a mulkin Buhari ne shekara 8. Ka kaddara ba shi ya kashe su ba, ba sakacin shi ba ne, yana da haƙƙi a dukiyar da take hannunku yanzu. Yana da haƙƙi. Ku yi foundation mai suna Muhammadu Buhari Foundation. Ku ɗau nauyin marayu dubunnai a Sokoto da Zamfara da Kebbi da Kano da Katsina da Jigawa, duk inda marayu ke, ku yi fito da waɗannan dalolin da kuka tara. Ku fito da su ku ji kan al'umma. Ku fito da su ku ji kan al'umma. Wanda duk ya ce gaya muku wata magana ba haka ba, ƙarya ne. Bayan wannan, ku fito da wata dukiyar, ku riƙa sadaka da niyyar Allah ya kai mai lada. Akwai waɗanda yau in mun taru duka da jahilanmu da masu imaninmu mun gafarta mai, mun yafe masa. Akwai waɗanda aka haƙi kashe akan wannan, a kansa, a mulkinsa, su kuma wa za a je a kira ya gafarta mai musu? A Katsina, Malam Muhammadu Buhari ya ba da umarnin duk wanda ya shigo da shinkafa a harbe shi, sai da ai gawa makabarta ta musamman da waɗanda aka riƙa kashewa masu shigo da shinkafa. In ƙarya na yi, a kai ni kotu. In babu makabartar, don Allah a harba mutum dan ya shigo da shinkafa ya yi daidai? Idan ba a gaya muku wannan ba, an ci amanar ku ne. Ku nemi iyalan waɗannan bayan Allah, suna nan cikin talauci, suna nan cikin kuncin rayuwa. Ku yi sadaka da dukiyar da ku tara, ku yi ta mai sadaka, Allah ya kai ladan kabarinsa. Makabarta ce guda ta 'yan shigo da shinkafa, har ba umarnin harbi ya bayar. Wanda duk ya gaya muku wata magana da ba wannan ba a mulkin babanku, ya ci amana ku ne, ƙarya ne. Sai ga malami ya zo ta'aziyya, wai ya fashe da kuka, wai an yi asara masu gaskiya, an yi asara masu. Ku gaya mutane gaskiya mana.